الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Juma'a 24 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 21 ga watan Afril shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 456 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim, na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin kitabun tafsir, a inda malam yake ɗibo mana ayoyin Alkur'ani mai girma kamar yadda karantarwar malaman farko ya gudana, yake fassara mana su da fassaran da salaf suka yi waɗannan ayoyin. To idan ba manta ba, muna ƙarƙashin fassara ayin da Allah madaukin sarki ke kwaɓan sahabbai a kan saurin hannu da saurin yanke hukunci da gaugawa da kuma azarbaɓi. Duk abin da suka ji ko suka gani, to su maza su bincike kuma su zarfafa wannan binciken. Allah madaukin sarki mana bayanai masu tsawon gaske akan wannan abin da ya faru da sahabbai. Karatunmu na baya duk zai haskaka wannan. Za mu ci gaba daga inda Mala ya ce, kama jara li ha'ula illazina atabahumullahu fil aya, kamar yadda abin da ya gudanu ya gudanu akan waɗanda wannan aya ta zarga, lamma lam ya tasabbatu, yayin da suka haɗu da waɗannan mutane sam ba su bincike sun tabbatar ba. Wa qutilu man sallama alaihim, suka bi suka kashe wanda ya masa sallama. Aka waye gari wanda yake tare da su kuma su suka shirya adawa da shi. Wa kana ma'ahu gunaimatul lahu aw malu ghairihi, ya zama shi wanda suke saurin hannun da gaugawan yanke hukuncin a kan shi yana tare da 'yan tumaki ko dukiyar wani wanda ya danka amana a hannun shi, zannan annahu yastakhfi bidhalika qatlahum, tsammaninsu wai yana gudun kasa kashe shi ne, kafiri ne ya masu fasaja, ya makale da kalman sallama domin su ce nasu ne su tafi su bar shi. Wa kana haza khata'un fi nafsil amr, ko haka ne sun tafka kuskure, aicin da har ma ya nemi ya nuna ya firgita ya tsorata, to ai magana ta ƙare. Kun gano wannan da kyau ko? Sai su wuce su ƙyale shi, cin da dai zahirin al'amarin shi ya nuna cewa musulunci yake yi. Falihaza atabahum bi qawlihi, wannan yasa Allah madaukin sarki ya zarge su a inda yake cewa, Wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan. Kada wanda ya zo yi maku sallama haka kawai ku yi tsalle ku ce wai shi ba mumini ba ne. Tabtaguna aradal hayatid duniya, kawai don kuna neman wata haja ko orulla ta duniya. Wannan ba daidai ba ne. Sai ce fa inda Allahi maghanimu kasira, a wurin Allah maɗaukin sarki ganimomi masu yawa suke. Shi sa ku nemi ganima a wurin Allah ya fi ku nemi ganima a wurin wani wannan nan ko kowaye shi. Jama'a, mun gano wannan da kyau. Kuma wannan ayan da ita da ire-irenta suna nuna mana irin yadda Allah madaukin sarki da manzan shi suka riƙa tarbiyyan sahabbai a hankali a hankali. Sahabbai sun yi waɗannan kurakurai a lokacin suna 'yan koyo ne. Har zuwa wannan lokaci ɗabi'an jahiliya ba ta gama sakinsu ne duka ba. A hankali a hankali Annabi ya wanke wannan ɗabi'a na saurin hannu da gaugawan hukunci da ƙin yin bincike da zartar da abin da kawai ya ɗarsaso a cikin zuciyar mutum. Nan Allah maɗaukin sarki ya ɗauki mataki na ɗora sa kan turba ta ƙwarai. Abin da wannan gaban ayan ke nunawa, fala yahmilannakum al-aradul fani al-qalil ala irtikabi ma la yanbaghi. Kama Allah madaukin sarki yana ce masahabai ne, fala yahmilannakum, kakku bari san al'aradul fani alƙalil, ‘yan dukiya wanda za a ci a cinye ya ƙare, ya ɗauke ku alartikabi ma la yanbaghi, ku je ku aikata abin da bai dace ba. Fayafuta kuma inda Allahi min thawabin jadilil baƙi, sai a wayi gari abin da ke wurin Allah na sakamako aljazil, wanda yake gwaggwaɓa kuma wanda yake matabbaci, wanda zai wanzu, sai ku rasa shi, a waye gari kun yi asaran shi haka siddan. Fama inda Allahi khairun wa abqa, ku sani abin da ke wurin Allah wannan shine mafi alkhairi kuma mafi wanzuwa. Wa fi hadha isharatun ila anna al-abda yanbaghi lahu idza ra'a dawa'i nafsahu ma ila halatin lahu fiha hawa. Mala yake cewa wannan yana ishara akan cewa lallai duk sanda bawa ya ga zuciyan shi tana fisgan shi zuwa ga abin da bai dace ba, kuma wannan abin da take ingiza shi, take tunzura shi a kai, son zuciya ne. Wahiyya madarratul lahu, kuma ita dama zuciyar bawa Allah maɗaukin sarki mata fallasa da cewa mai ƙoƙarin cutar da shi ne. An yi zakiraha ma addallahu liman naha nafsahu an hawaha, yi ƙoƙarin wa'azantar da ita wannan zuciya nashi dangane da abin da Allah maɗaukin sarki ya tattalar ma wanda ya saba ma son zuciya na ni'iman duniya da kuma ni'iman lahira. Mutumin da ya biye ma son zuciyan shi a duniya, to asara biyu yayi. Na farko, abin da yake nema ya cimma a duniya ba zai cimma shi ba. Na biyu kuma, abin da yake hankoro ya zama ko ya samu a lahira, to ya yi asaran wannan. Ƙarshe kuma ya samu bala'o'i iri biyu. Bala'i na farko, tiririn wancan bala'in da ya tsotso ma kanshi a nan gidan duniya, da kuma mummunan sakamako wanda zai tarar a ranar gobe kiyama. Shi yasa kana jin son zuciyanka za ta ja ka zuwa ga abin da Allah baya so, to ga yi maza maza ka tunatar da ita ke abin da ke wurin Allah khairun wa abqa. Mala ya ce wa qaddama mardatullahi ala rida nafsihi, mutum ya ƙoƙari ya himma ya sa ƙwazo ya gabatar da abin da ke wurin Allah sama da yardar da abin da zuciyar shi take riya mai. Allah ka tsaya kai makanka hisabi. Haka ke ma duk lokacin da zuciya ta jaki kina ganin bari in yi kaza ko Allah ya baki da rabo ne duniya da lahira. Da za ka mutu ko ki mutu a daidai wannan lokacin, kun shiga uku. Ita zuciya, Ƙur'ani yana yaban masu saba mata shine wa nahan nafsu anil hawa, sai ce fa innal jannata hiyal ma'awa. Duk wanda ya iya gwagwarmaya ya naushe zuciyan shi ta kai kar, to wannan aljanna ita ce makoman shi. To menene mafhumul mukhalafa? Duk wanda ya bari son zuciyar shi ta kada shi, ya biye ma abin da ɓacin rai ko son zuciya ko tunani ko hasashe ko abin da ake mai barbaran tunani, to mafhumul mukhalafan wannan shi dan wuta ne. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Ko ya hankali. Shi za kar ku yadda wani abu na rayuwar duniya wallahi ya yaudarar da ku, ya sa ku a cikin hanyar da za ku tabka ƙazamar da na sani. Allah madaukin sarki ya kiyaye mu. Mala yake cewa wa fi haza isharatun. Sun maƙala ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki sai ya ce fa inna fi zalika targhiban lin-nafsi fi imtisali amrillah. A cikin wannan bayanan akwai kwadaitar da bawa akan ya kwadaitar da zuciyan shi bin umarni ne na Allah, wa in shakka zalika alaiha, ko da ko bin wannan umarni na Allah zai ma ciwo, ya ma zafi da raɗaɗi, abu ne mai wahala zuciya ta iya ɗauka. Ka tarsasa mata, ai ita baiwarka ce, kakka batta ta zama uwar gijiyarka. Daga ran da ka bar zuciyarka ta zama uwar gijiyarka ko, to daga lokacin ne ta yanka maka lasisin shiga wuta. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Sun maƙala ta'ala muzakkiran lahum bi halihim al'ula, sannan Allah maɗaukin sarki ya koma yana mai tuna masu waɗannan sahabbai halinsu na farko, qabla hidayatihim ilal islam, kafin Allah maɗaukin sarki su ma ya shiryar da su zuwa ga musulunci. Allah ya ce kazalika kuntum min qablu, yo ai kuma adam ma haka kuke, famanna Allahu alaikum, sai Allah maɗaukin sarki ya muku baiwa. Daga randa kake ganin wane wai bai iya ba, ko wane bai da imani mai ƙarfi irin naka, au dama tuntuna haka kake, ba daga baya ba ne kila ka ɗauko wannan fahimtar, mai yiwa kuma gurguwar fahimta ne. Ko da gurguwar fahimta ce, yi ƙoƙarin ka fahimtar da wasunka, mai yiwa Allah maɗaukin sarki ya sa su gane su bi turba da tafarki mai kyau. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum, ai fakama hadakum ba'da dalalikum. Ku tuna kamar yadda Allah madaukin sarki ya shiryar da ku bayan da kuna kan bata, kazalika yahdi ghayrakum, haka ma dai yake shiryar da wani da ba ku ba. Wa kama annal hidayata hasalat lakum shay'an fa shay'an, kamar yadda shiriya ta riƙa zuwa muku kaɗan kaɗan kaɗan, fa kazalika ghayrukum, haka wani da ba ku ba shi ma ku bi shi sannu, shiriyar haka za ta riƙa zuwa mai kaɗan kaɗan kaɗan. Fanazarul kamil li halil ula an naqisa. Mala yake cewa duk mutumin da ya kalli yanayin farko a lokacin da wannan yanayi nashi na ƙasashiya ce, bai kan imani da shiriya na ƙwarai, wa mu'amalatihi liman kala ala misliha bi muqtada ma yu'rafu min halihi al-ula, to ya kalli duk wanda ya gani a irin wancan yanayin, ya mu'amalance shi da irin mu'amalantan da shi aka yi mai a lokacin da yake cikin halin shi na farko. Ai kai ma da baka gane ba, kaɗan kaɗan a hankali aka bi da kai haka gane ko? To shi ma duk wanda ya taso a irin wannan yanayi, haka za a bi shi kaɗan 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 a hankali har zuwa sanda shi ma zai gane, kai ma bi shi a haka. Wa du'a'uhu lahu bil hikmati wal mau'izatil hasana, irin wannan da kake ganin bai gane ba, kira shi da wa'azi mai kyau da hikima da daɗaɗen zantuttuka har zuwa shi ma ya gane irin ganewanka. Wannan min akbari asbabi Linaf'ihi wantifa'ihi, wannan hanya ce mafi girma da za ka amfanar da shi ya ci moriyar wannan kira da kake mashi. Walihaza adal amra bitabayyun, wannan ne ya sa ma Allah maɗaukin sarki ya maimaita umarni cewa a yi bincike. Faƙala, Allah ya ce fata bayyanu. Kun gane, an faɗi maganan kuma sai Allah maɗaukin sarki ya ƙara maimaita fata bayyanu, fata bayyanu, don ku gane ba abin da za ku ɗauko ku yi ko ku faɗa a lokacin da kuke cikin rashin sani, wannan abin naku a waye gari ya zama shine daidai. Amma tabbatar da abu da binciken shi yadda ya dace, shi zai taimaka wa mutum ya gane inda aka sa gaba. Mala ya ce fa'iza kana man kharaja lil jihadi fi sabilillah, in ya zama mutumin da ya fita saboda jihadin ɗaga addinin Allah, wa mujahadati a ada'illah, da gwagwarmayan fito na fito da maƙiya Allah, wa qad ista'adda bi anwa'il isti'dadi liliqa'i bihim, kuma yayi shiri matuƙan shiri saboda afkawa maƙiya, ma'amuran bitabayyin, an umarce shi da duk abin da zai yi ya sa madubin dubarudun dudduba bincike mai kyau, liman alka ilaihi salam, ga wanda ya mai sallama. Wa kanat alqarina qawiyya fi annahu idza sallama ta'awudan min alqatl. To wannan karina ce babba ta yadda za su yi bincike sosai ga duk wanda ya masa sallama don tsoron kisa, wa khawfan ala nafsihi, ko yana ji ma kanshi tsoron abin da ka iya zuwa ya komo mai. Fa inna zalika yadullu ala amri bitabayyin wa tathabbut fi kulli al ahwal. Bincike da bin abubuwa keke da keke kafin yanke hukunci ya zama wajibi a kowane yanayi da kuma kowane hali, allati ya ka'u fiha nau'ul ishtiba, muddin dai akwai shubuha, al'amari bai bayyana maka ba, ka tsaya kai bincike kafin magana ko aiki. Fa yatathabbatu fiha al-abdu, dan bawa ya tabbatar da abin da yake hukunci a kai, hatta yattadhiha lahu al-amr, har al'amari ya bayyana mashi da kyau, wa ya tabayyana rushd wa sawab, a waye gari shiriya da daidai sun fito mai karara, sun bayyana mai a fili, kar ya gini a kan zato da kuma tsammani. Mun gane wannan da kyau ko? A komi kai bincike, kar ka yadda mutane su mai da kai sakarai, a ce suna maka tunani wannan zai zo ya ziga ka, wance ya je tunzura ka, har su saka ka a cikin abin da daga baya za ka zo kai nadama, kai da na sani a kan shi. Kai bincike a matsayinka na mai hankali. Mun gane? In za ka yi shawara, kai shawara da ma'abuta hankali, wanda kafin su yanke hukuncin yi kaza ko ka bar kaza, su ma sai sun yi kyakkyawan bincike. In ba haka ba, kullum za ka yi ta da na sani har zuwa ranar mutuwanka. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Lallai Allah madaukin sarki zai ba da labari ko mai ba da labari ne akan abubuwan da kuke aikatawa. Fayujazi kullama kullan ma amilahu wa nawahu, kuma Allah madaukin sarki zai ma kowa sakamako na abin da ya aikata kuma ya ninyace shi, bi hasabi ma amilahu min ahwali ibadihi wa niyyatihim, gwargwadon yadda Allah madaukin sarki ya tsara yin wannan hisabi na yanayin bayi da kuma irin abubuwan da yake shine ƙudurinsu na zuci. Kowa sai Allah madaukin sarki mai hisabi gwargwadon abin da ya yi, daidai da abin da ya ta samu gaba. Allah madaukin sarki ya samu dace. Hadisi na gaba, mala ce hadisul Bara'i radiyallahu anhu ya ƙolo. Wannan hadisi, Bara'u dan Azib, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya kasance yana cewa nazalat hazil aya fina, a kanmu, a cikinmu wannan aya ta sauka. Kanatil ansaru iza hajju faja'u lahum faja'u lam yadkhulu min qibali abwabi buyutihim. Su mutanen Madina, Duk sanda suka je aikin hajji, in suka dawo gida, to ba sa shigowa ta ƙofar gida, walakin min zuhuriha, sai dai mutum ya hauro ta bayan gida. Faja'a rajulun min ansari, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina, shi da ya dawo daga nashi aikin hajjin, fadakhala min qibali babihi, sai ya shiga ta ƙofar gidan shi. Yau jokan jahiliya ce, kun gano wannan da kyau ku? Kawai sai ya shige ta ƙofar gidan shi. Faka annahu ghayyara bizalika, sai ya zama ya canza wannan abu. Faka annahu uyyara bizalika, sai ya zama abin zargi da abin aibatawa da zinɗe da surutai iri-iri a kan shi a cikin garin Madina. Fanazalat, sai Allah madaukin sarki ya saukar da walaisal birru bi an ta'atul buyuta min zuhuriha, ai ba ɗa'a ba ne, ba biyayyar Allah ba ne ku zo ma ɗakunanku ta bayan gida, walakin birra manittaka, ai shi tsaban bin Allah shine wanda ya ji tsoron Allah. Wa'atul buyuta min abwabiha, saboda haka ku zo ma gidajenku ta ƙofofinsu. Mun gano wannan da kyau ko? Wannan al'adan jahiliya ce da Allah maɗaukin sarki ya sa ƙafa ya hankaɗe ta. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Da kuma ayan da muka yi ma shiri kuma ba ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani ba a nan. Wannan hadisi ma ya ce al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 26, Kitabul Umara, a babi na 18, babu qaulin lahi ta'ala wa'atul buyuta min abwabiha. Allah maɗaukin sarki ya ce ku zo ma gidaje da ɗakunanku ta ƙofofin da nan ne mashigansu, nan ne ake bi. Shi yasa bi ta bayan gida wannan dokan jahiliya ce, ta yi karo kuma ta saba ma dokar Allah, saboda haka ba za a bi ta ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Babun fi ƙaulihi ta'ala, wannan babi zai yi bayani dangane da faɗin Allah maɗaukin sarki, ula'ika alladhina yad'una yabtaghuna ilayhi ila rabbihimul wasila. Ula'ika alladhina yad'una, waɗannan su ne waɗanda yad'una suke kira, ko yud'auna ko ake kiransu, yabtaguna ila rabbihimul wasila, suna neman kamun kafa a wurin ubangijinsu. Hadisu Abdullahi ibn Mas'udin, wani hadisi Abdullahi dan Mas'ud ne ya ruwaito, ila rabbihimul wasila, qala, sai ya ce, kana nasun minal insi ya abuduna nasan minal jinni, wasu mutane daga cikin 'yan adam sai suke bauta ma wasu tawaga daga cikin aljanu. Fa aslamal jin, sai aljanin sai suka musulunta, wastamsaka ha'ula ibidinihim, su kuma waɗancan suka ci gaba da riƙe addininsu na gargajiya da kiran waɗannan aljanu ya zama suna kiran banza. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Akhrajahu al-Bukhari, wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a littafi na 65, kitabu tafsiri, babi na 17, babi da ke bayani akan tafsirin sura na 17, suratu Bani Isra'il, a babi na 7, babu quli da allazina za'amtum min dunihi. Allah ya ce duk ma wanda za ku kira, wanda kuke riyawa, wanda ba Allah ba, ku kira shi mana, ai ga fili ga mai doki, jiki kuma magayi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ku kira ya sai mi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce ula'ika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmata wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahzura. Wannan ayar ita ce take cikin suratu Bani Isra'il, suratul Isra. Ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila Ayyuhum aqrabu? Shin waɗannan da suke kira suke neman tsani zuwa wurin Allah ta hanyar kama wasu waliyai ko shehunnai ko aljanu ko dodanni, ayyuhum, da su masu tsanin da waɗanda ake tsanantuwan da su, wanne ne aqrabu ilallah? Mun gano wannan? Ya za ka je ka riƙe huhun ma'ahu? An gane? Misalin da zan baka shine, za ka zauna da mutum tun safe kuna tare, bai je ko ina ba, kuna nan tare da shi, sai zo ya riƙa baka labarin abin da ke faruwa a gidan gwamnati. Shin da kai da shi ayyuhum aqrabu? Duk ba tafiyan ku ɗaya ba? Wannan shiririta ne da rashin aikin yi. An gane wannan? To shin da waɗanda suke kiran da waɗanda ake kira, ayyuhum aqrabu ila Allah? Akwai? Babu. Ɗarkaniya da shiririta kenan. Wayar junar rahamatahu, kuma da wannan shirman wai suke fatan samun rahamar Allah, wa yakhafuna azaba, suke jin tsoron azaban Allah. Inna azabar rabbika kana mahzura, ita azabar Ubangijinka ta zama abin tsoro, abin kaffa kaffa ne. Qawluhu ta'ala, qul ud'u allazina za'amtum min dunihi, fi sababi nuzuliha qawlani. Mala ya ce dalilin saukan wannan aya maganganu ne guda biyu. Ahaduhuma anna nafaran min al-arabi kanu ya abuduna nafaran min al-jinni. Wasu tawaga daga cikin mutane sun ɗauki mummunan ɗabi'an bautan wasu daga cikin aljanu. Fa aslamal jinna, sai waɗannan aljanu sai suka musulunta. Fa aslamal jinnu wan nafarun min al-arab la yash'uruna. Su aljanun sun musulunta, amma masu bauta masu ba su da labari. Fa nazarar hazil aya wallati ba'daha, sai wannan ayan da na bayanta sai suka sauka. Warawa an ibn mas'udin wasani annal mushrikina kanu ya abuduna mala'ika. Bayani na biyu aka ce ai wasu daga cikin mutane ne suke bauta mala'iku. Wa yaquluna, suna riya cewa su waɗannan mala'iku, hiya tashfa'u lana inda Allah, su ne za su cece su a wurin Allah. Falamma btalau bil qahati sab'a sinina, yayin da aka jarabci Larabawan Makka da fari na tsawon shekaru 7, ƙila lahum, sai aka ce masu, ud'u ud'u allazina za'amtum. A'a, to yanzu ba sai ku kira waɗanda kuke riya cewa za su cece ku wajen Allah ba? Ai ga su can a bakin magani, ku kira su. Qalahu Muqatil, malam Muqatil ya fassara ayan da haka. Wal ma'ana qul ud'u allazina za'amtum annahum aliha, ku kira su mana. Fala yamlikuna kashfa darra ankum wala tahwila, ba sa iya tsinana muku komi ta hanyar yayi muku wannan damuwa ko su canza yanayi na kunci zuwa da dada a kanku. Mun gano wannan da kyau ko? Ila gairikum, wala tahwila lahu ila gairikum, ko su canza bala'in daga kanku zuwa ga maƙiyanku, ba su iyawa. Qauluhu, da Allah ya ce ula'ika allazina yad'una, fil mushari ilaihim bi ula'ika thalathata aqwalin. Waɗanda ake ishara da cewa ula'ika ɗin can, to malamai sun yi maganganu guda uku. Wai suwaye? Ahaduha annahumul jinnal ladina aslamu, wasu ga ce aljanin da suka musulunta ɗin can ne. Wasani almala'ika. Wa qad shaqqa bayanul qawqada sabaqa bayanul qawlain, dukkanin waɗannan maganganu yanzu bayani ya gabata a kansu. Wasalis annahumul masih wa Uzair wa mala'ika wa shams wal qamar. Wasu magana da malamai suka yi wajen fassara ula'ika ɗin can, suka ce su ne masu bautan Isa Almasihu ko bautan Uzairu ko mala'iku ko rana ko wata ko waliyai ko shehunnai da sauran shiririta. Qala Ibn Abbasin, Ibn Abbas ya fassara haka. Wa fi ma'ana yad'una qawlan, kiran da suke malamai sun yi maganganu guda biyu. Ahaduha ya abudun, yad'una bi ma'ana ya abudun, suna bautawa.
Ay ya'budunahum aliha, suna bauta masa a matsayin iyayen giji. Wa haza qaulul aksarin, wannan shine fassaran mafi yawancin malamai. Wasani, na biyu, annahu bi ma'ana yatadarra'una ila Allah fi talabil wasila, ana nufin suna ƙanƙan da kai ga Allah, suna neman tsanantuwa kai tsaye da Allah. To da masu shirka da masu tauhidi wajen bauta ma Allah tsantsa, ayyuhum aqrabu, wanne ne ba kusa da Allah? Wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Kun gano wannan da kyau ko? Wanne ne yafi? Kaga masu tauhidi kenan. Kenan ayan kamar tana hannunka mai sanda ne da mutum ga mutum biyu, waɗanda ke bautan shaidanu, to da su da shaidanun wanne ne akarab? Da masu bautan shaidanu da masu bautan Allah wanne ne akarab? Kun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai mala ya ce wa ala haza yakunu qawluhu yad'una raji'an ila ulaik wa yakunu qawluhu yabtaguna tamaman lil kalam. Mun gane wancan shine maganan ta cika cif. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce babun, ga wani babi, fi surati Bara'a wal Amfali wal Hashar. Wannan babi zai bayani akan tafsirin suratu Bara'a da suratul Amfali da suratul Hashari. To abinda malawai yake cewa waɗannan surorin gaba ɗaya ɗauko su a karanta su. An gane duka. Da dai wannan ya girshe mu da Ramadana ko, to gaba ɗaya sai mu ɗauko sotu Bara'a da sotul Amfali da sotul Hashari, sai a yi tafsirul maudu'i. Kun gano wannan da kyau ko? A tafsir al-maudu'i. Kun sa akwai wannan tafsirin ko? A ɗauki wani maudu'i guda sai a yi tafsirin shi kaɗai, a fitar da cikakkun bayanai sosai akan wannan abin da ake son a fitar. To kuma wannan insha Allah za a yi haka akan waɗannan surori guda uku, saboda ciko ga abin da ya kingi na abin da ya shafi karatun Allu'ulu'u wal Marjan. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wannan kuma zai iya yiwa a wani lokaci ko kuma zuwa bayan Ramadan, ko kuma a sauke littafin ana ci gaba da karanta wani, kuma ana samun lokaci ana tafsirin maudu'i. Allah ya taimake mu. Hadisi na 1904, hadisi ibn Abbasin an Sa'id ibn Jubairin kala qultu libn Abbas. Sai dan Jubair ya ce ma Ibn Abbas, suratu Tauba, ala gafarta malam, ina son in ji bayani dangane da suratu Tauba. Kala, sai Ibn Abbas ya ce, a tauba hiyal fadiha, ita tauba ita ce mai kunyatarwa da tonan asiri da fallasa da tonan silili. Duk wani munafiki ko idan ka buɗe sota tauba sai ka ga aikin shi da maganganun shi duka a ciki. Ita ce alfadiha. Duk wani abin da ake nuku-nuku da sunan addini, ake nuku-nuku da sunan rayuwa, in dai ƙarya ne ba addinin ba ne, ana ma al'umma rufa-rufa da shigo-shigo ba zurfi, ku zama 'yan rakiya zuwa wuta. In ga kan da sota tauba sai kaga abin ya fito karara, ta tona asirin kowane matsiyaci. An gane wannan? Ta tona duka. Da ce alfadiha. Kun gane wannan? Yau da za mu kan da sota tauba meme tafsirin da muka saba yadda ya kamata, ina gaya muku akwai wanda zamar unguwan nan sai ya gagare su, ko kuma sai ta hauka. Mun gane? Kuma duk inda aka yi kasa ɗin ko inda aka jibge sai kago sun tayi sun bar wurin. So ita alfadiha ce. Kila ba maki ɗabi'un wasu ne da mu'amalolinsu da sauransu. Suran za zo tana cewa wa minhum, Daga cikinsu sai ga wani, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. A to kai ɗabi'an ka na ɗazu ne ai. Ana ƙara gaba, wa minhum, sai ce to kai kaga inda ka shigo. An gane wannan da kyau ku? A to ya haka, ku kashe kasa ɗin nan. Wallahi malam, shi yasa Tauba ko idan mai aƙida da tauhidi ya karanta ta, bayani zai fito ƙarara. Amma idan gurɓatacce ya karanta ta ko, ɓannata ta yake yi, saboda ƙoƙarin ya danna gaskiya yake yi. Ina fatan mun gane. A yanzu 'yan bida'a ba sa tafsiri su sauka, amma suna ganewa. Misalin wannan, misalin mara lafiya ne. Idan aka bashi fura da nono, zai ji wannan garɗin nonon, zai ji zaƙin sukarin, zai ji takab ne ko? To haka mummunar aƙidan su yasa ba su gane me ake faɗi. Amma idan lafiyayye sha, zai ce kai, a damu wata, saboda ta kai mai geji. Haka ne? To haka abin yake. Wannan ya sa ma sai an yi tafsirin maudu'i din insha Allah. Wannan ai ba ma makawa, akwai tafsiri na musamman ƙarami haka da ake masotu Tauba, to shi za mu zo mu ƙarrara, sai an karanta shi duka. Ban face ba za mu shiga wani littafi bayan wannan ba. Shi wannan za a ware mai wani lokaci ne na musamman, ya zama a dagargaji bayanan tsaf. Ina fatan mun gane. Kuma zai iya yiwa ma ba ma a ansa kowa za mu yi ba, kuma zai iya yiwa mu yi shi a ansa kowa. Yasa sai abin da mita ta nuna. Kaga in ba za a yi ansa kowa ba, to wasu sun huta. To shine sai Mala ya ce, ma zalat tanzilu, Suratu Tauba bata gushe ba tana sauka, wa minhum, tana cewa daga cikinsu, wa minhum, hatta zannu annahum lam yabqa ahadun minhum illa zukira fiha, hatta zannu annaha lam tabqa ahadun, har sai da suke tsammanin sota Tauba ba za ta bar wani daga cikinsu ba, illa zukira fiha, face sai an ambace shi a cikinsu. Da ta fita ba ambace su ba, sai Suratul Anfal ta zo ta gegi wasu, suratul Qitalin ma ta zo, suratul Hashirin ma, kun gane? A haka a haka, kuma ga can can ka ɗaga sama suratul Ali Imran, duk ta gurji bakin munafukai, ta yi masu haɓu. Ƙultu, sai na ce da Ibn Abbas, suratul Anfal. To ita suratul Anfal fa? Ƙala, sai ce nazarar fi Badarin, ta sauka a Badar ne. Ƙala ƙultu, sai ce suratul Hashari, suratul Hashari fa? Ƙala, ya ce nazarar fi Banin Nadir, ita kuma ta sauka dangane da Banun Nadir ne. An gane? Kaga waɗannan ga karanta waɗancan ta bayani a kan tsantsan munafukai. Tauba kenan, in cikin gida kenan, ƙaumin min jildatina wai da kallamuna bi alsinatina, ka gansu kamar mu ashe ba mu ba ne. To su kuma inda ta taba su kenan. In ka zo Badar, tsantsan kafirai masu adawa ta wajen gida. Idan ka tafi sotul Hashari, su kuma Yahudawa ne masu mara munafukai da kuma kafirai baya saboda adawa da ku. Wane ne aka rage a duniya mara kyau ba tona asirin shi ba? Allah ya taimake mu. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a littafi na 65, kitabu tafsir, a ƙarƙashin tafsirin sura na 59, Suratul Hashari, a babin farko, babu haddasana Muhammadu bin Abdurrahim. Babun fi nuzul taharimil khamri. Wannan babi zai yi bayani dangane da saukan haramta giya. Kun gano wannan? A nan ga karanta za ka gane hikiman Allah wajen karantar da al'umma yadda ake da'awa. Ba ka tsalle ka faɗo sahatu da'awa kai nasara, za ka yi nasara ba, hankali ake bi kaɗan kaɗan. Ina fatan mun gane. A hankali ake bi kaɗan kaɗan. Shigowa harkan da ƙarfin tsiya kamar bugo ƙwallo ne.
In ta daki wannan bangon, za ta koma inda ta fito ne. An gano wannan da kyau ko? Dole za ta koma. Sahatu da'awa ko ba da hauka yake shigo shi da wauta da ƙuruciya da munanan aƙidu da tarbiyya da rashin ɗa'a ba. Mun gane, harka ne da yake harkan Allah ce, ba harka ne kawai na son zuciya ba. Kamar kasuwa ne, ka shige ta da ƙarfi in kana da me ƙarfin jali, ka shiga kawai, ko za ka yi asara ba matsala, a hankali za ka ɗaga. Amma ba harkan da'awa ba. Ita harkan da'awa in kai mata cin kwan makauniya, kai mata wannan shirman ko, za ka koma hannun Rabbana. Na gaya mau gaskiya. Allah ya kyauta. Babu fi nuzul tahrimil khamri. Hadis ibn Umara, hadis Umar ibn al-Khattabi an ibn Umara radiyallahu anhuma qala, Abdullah dan Umar ne ya ce, khataba Umaru ala minbari Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala, Umar ne ya huɗu ba kan mimbarin Annabi ya ce, innahu qad nazala tahrimul khamri. Kai, Allah ka lanci ɗan Shi'a. Yanzu akwai ɗan Shi'an da ya isa ya kan mimbarin manzon Allah? Mun gane, akwai wanda ya isa? Umar ya hau ala manzarin wa mar'a min sahaba. Mun gano wannan da kyau ko? To amma wai wannan ne zai zama abin zagi da cin mutunci. Isa in na ana zagi wani mutumin kirki ko, sai in ce dama al'adansu ne tuntuni. Allah shi kyauta. Umar ya ce, innahu qad nazala tahrimul khamri, haramta shan giya ya sauka. Wa hiya min khamsati ashiya'in, giyan da sanda aka haramta to ana yin ta da ɗayan abu biyar ne: al'inab wa tamr wal asal wal khinta wal sha'ir. Waɗannan su ne giyan da ake a jahiliya, ƙur'ani ya hana giyan inabi ko dabino ko zuma ko alkama ko sha'ir. Wal khamru, to ku sani ba waɗannan ne kaɗai haramun ba. Ita giya ma khamaral aqala, duk abin da ya juya kan mutum ya rufe hankalin shi. Mun gano wannan da kyau ko? Mala ya ce, wa thalathun wadittu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce da abu uku wanda na so Annabi lam yufariqna, ya zan bai rabu da mu ba, ya bar duniyan nan, hatta ya ahida ilaina ahadan, face mana bayani dalla dalla, shine aljaddu, kaka, dangane da gadon kaka, wal kalala, da wanda ya mutu bai da magaji. Mun gane? Wa abuwabun min abuwabin riba, kuma ya bayanin waɗannan ƙofofi 70 da ɗoriya na bala'o'in riba. Mun gane? To me yake nufi da kaka? Yanzu idan mutum ya kwanta ya mutu bai bar kowa ba sai kakan shi, nawa kakan shi zai ci gado? Eh, ɗaya bisa, in baka sani ba kai shiru. Ita wannan dokan daga wajen Allah ta sauko. Kun ji ɗaya? Za mu tattauna wannan ababin gado fes insha Allah. Mun tattauna shi a baya a lokacin da muka ware ɗalibai, muka yi masu tafsirar maudu'i, muka ɗauko suratun Nisa, muka yi masu bayanin gado a tattakaice. Da yawansu ma ba wai graduating aka yi aka yaye su ba, a'a, tawaye suka yi, ba su ma gane me aka yi ba tukuna. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ɗaya kenan. Na biyu, dangane da kalala, waye kalala? Kun yi shiru? Na ga wasu na leƙa lungu ne. A'a, me na leƙa lungu? Kalala shine wanda ya mutu bai bar magaji ba. Mun gano wannan?
Amma idan wanda bai aure bai zama yana da uwa yana da uba, to wannan ba kalala ba ne, ba kalala ba ne, yana da magaji. Kalala shine wanda ya mutu bai da waɗannan, ba ɗa ba jika ba uwa ba uba, sai bar 'yar uwan shi ko ɗan uwan shi, dangin dangiro dai ya da kanwa na kaza, waɗannan ba magada ba ne, suna gado ne in ba magada. To wanda ya irin wannan mutuwan shine kalala. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa su waye a miƙe kafa ita kwana masallaci, kai ba kalala ba ne. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Su kuma abuwabin riba, ai dama annabi ba ya nufin bayyana waɗannan abubuwan duka ba ne, ai ta'azir tahazir ne. Za mu tattauna wannan. Ai ko iyakan abin da muka ambata dangane da abin da ya shafi riba kaɗai, daga nan muka ci a kulle ƙofa a tashi, an yi bayanai masu yawa. Haka ne, Allah ya taimake mu. Akhrajahu al-Bukhari al-imam. Misali da yawa abin da ke saka cikin matsala sai su ga to ai duk waɗannan bayanan malam ka riga ka yi, mu yau za mu malanta, ka ji mashirmanta. Dama ɓangarorin malanta iyakan shi kenan mutum yayi. Ai ina ga kaga malaman ƙasar nan ka tarkato su duka, to abin da ya shafi ilimin addinin musulunci 1 bisa miliyan 1 har yau ba su magana kan shi ba. Har yau ba su gama ba, suna dai yin gwargwadon abin da kawai Allah ya sanar da su, amma har yau ba su gama ba. Yau idan ka goge da malanta, ka ƙoshi da karatu da gaske, in koya ma aka yi, da za ka ɗauko wannan littafin ka ci za ka karantar ko za ka bi wani hanyar karatun da mu ba mu ba, kuma ka ga wanda aka yi karatun da su kuma suna sha'awan zuwa su ji wannan kuma. Yanzu ka kalli karatun Sahih Bukhari da Malam Abubakar Gumi ya yi, wata hanya ya bi. Ɗauko karatun Bukhari da Dr. Ahmad Ibrahim biyu ke Kano yake yi, shi kuma kalli wata hanya ya ɗauka. Ɗauko karatun Sahih Bukhari wanda Malam Albani ya yi, shi kuma kalli wata hanya ya bi. Jama'a kuna gane wannan? Ba iri ɗaya ba ne. Kuma da yake dukansu malamai ne, ba wani ya koya ko ya kwafa daga wurin wani ba. Kana ji za ka ji kowanne ya iya, kuma ba ka jin maimaici ko da da kalma kuwa ba ka jin maimaici sam. Cin da ɗaya daga cikinsu ba ya saurari kasa ɗin wani ba ne, ya nannaga ya kai ya komo, ya kai ya komo, ba abin da suka yi ba kenan. To yau da wani ma wanda ya ƙware ya goge cikin malamai zai yi ko sai ga shi ma nashin ya shiga. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Amma in ba haka ba to sai kai na mawaƙin ƙasan Hausa ya ce wani sarki ne ya yi hawa da dawaki ne bakwai, ya zo ya wuce ƙasan wani basarake, ya ce da Allah sarki in ka ƙara yi hawa kar ka ƙara wucewa ta nan. So duk sun fito an ce masu ga sarki zai yi hawa, kawai sai zo da 'yan dawaki bakwai. Kun gano wannan da kyau ko? Ma'ana ya ɓata hawa kuma ya ɓata musu lokaci. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Malai ce wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 74, Kitabul Ashriba, babi na 5, babu ma ja fi annal khamra ma khamar al-aqala min sharab. Giya duk abin da mutum ya sha ya raba shi da hankalin shi, wannan shine giya. Maganin mara ne suka hada da lakasera, ko maganin mara ne zalla suka sha, ko wani ko ma menene, giya ne. Yanzu abin ta kai ce wai matan aure suna shan wannan abun, yan giya ne. Mun gano wannan da kyau ko? Yar giya ce. Yasa in matanka na shan wannan, da ita da arniyan da ke zuwa Sabon Gari ta sha, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, zunubinsu ɗaya hukuncinsu ɗaya, matarka yar giya ce. Mun gano wannan da kyau ko? Ko ta bari ko ka sake kafara ta je ta sha a gidansu. Shine maganan gaskiya. Allah shi kyauta. Babu fi qaulihi ta'ala, wannan babin zai mana tafsirin faɗin Allah madaukakin sarki, Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Kun ga waɗannan mutum biyu, to sun fito don husuman kare ubangijinsu ne, wasu kuma sun fito jayayya da su. Dama haka gaskiya take, wane ya fito kare addinin Allah, wane kuma ya fito jayayyan kayar da addinin Allah. Haka za a yi ta yi ila an yaritha Allahul arda wa man fiha, har sanda Allah zai gaje ƙasa. Bayan da za a yi guda ɗaya ya zauna a fage, dole sai kishiyan ya zo. Mun gano wannan da kyau ko? Allah ya taimake mu. Hadisu Abi Dharrin an Qaisin qala sami'tu Aba Dharrin yuqsimu qasman, ya ce ya ji Abu Zarri yana zubo rantsuwa, yana cewa inna hazihil aya, ita dai wannan aya da ke cewa hazani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, nazalat fil lazina barazu yawma badarin. Ita ayan ta sauka ga waɗanda suka yi mubaraza, suka yi fito na fito ne a ranar yaƙin Badar. Hamza wa Ali wa Ubaida bin al-Haris, waɗannan uku a ɓangaren musulmi. Wa Utbatu wa Shaiba ibna Rabi'a, Utbatu ɗan Rabi'a da Shaiba ɗan Rabi'a da Alwalid bin Utuba, su kuma ɓangare ɗaya. Yasa Allah ce hazani, mana ana magana akan me? Rundunonin biyu. Khasmani, kowanne ya zo gwagwarmayan kare manufan shi ne. Kun gane? Ihtasamu fi rabbihim, su na ƙwaran suna kare addinin Allah, su kuma na banzan suna kare addinin Iblis. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a lamba na 60, littafi na 64, Kitabul Maghazi, babi na 8, babu qatl Abi Jahalin, babin da ke bayani akan kisa da aka yi ma Abu Jahal. Kaga wannan ita ce batan bakatantan kenan. Ya gama adawan da annabi duka. Mun gane wannan? Kuma ya ƙare ya tafi a banzan bazara. Kun gane? Bai tsinana komi ba, bai amfana da kuma komi ba. Mun gane wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To dangane da fassara wannan ayar, ƙauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim fallazina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa dhuqu adhab al-hariq. Tun a duniya mutum ya san da shi aiki an samu matsala. Hadhani khasmani, ya ce waɗannan masu husuma, ikhtasamu fi rabbihim, sun yi gwagwarmaya da arna domin kare addinin ubangijinsu, ɓangaren musulmi kenan. Fallazina kafaru, su ko ɓangaren kafiran, qutti'at lahum thiyabun min nar, Allah maɗaukin sarki ya ɗinka masu rigunan wuta, ita za a sa masu a jahannama. Yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim, kuma suna saye da wannan rigunan wutar ana kwararo tafasasshen ruwan zafi ta kansu. Ji wani bala'i jama'a. Wata irin riga ce ta wuta da ruwa baya kashewa. Ruwan in ya haɗu da garwashin duka sai su ƙara zafi. Allah shi kyauta. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud, haka yake ratsa tsakanin butunihim, cikin ƙashi da tsoka da fatunsu, zafin ko da ko ina. Walahum maqami'u min hadid, Sannan ga gorori da guduman ƙarfe na fasa dutse, mala'iku suna ƙololuwa, sannan su duro a kansu suna ɗibgansu. Kullama aradu, duk sanda suka yi yunƙuri, an yakhruju minha, su fita daga wannan azaba, min ghammin, kunci kan kunci bisa kunci, u'idu fiha, sai a zubo masu talalabuwa su zame, sai su fada cikin wutan. Wa zuqu azabal hariq, sai a riƙa ce masu ku faɗanɗana azabar gobara. Wa zuqu azabal hariq, ku ɗanɗana azaba irin ta me? Irin ta gobara. Bayan suna cikin gobara, ci balbal kenan ko, ga tufafin wuta, ga gorori da guduma na mala'iku, ga shi ana kwararo masu ruwan zafi, sannan ga zamiya na samunsu duk sanda suka yunƙura za su fita daga cikin wutan nan. Bala'i da musiba iri-iri sakamakon kafirci. Jama'a, kafirci bai ba. Allah wadaran kafirci. Kafirci ba abin yi ba. Isa duk wanda bai san illan kafirci ba ko, to bai san alherin tauhidi ba. Kana fahimtar alherin tauhidi kai tsaye za a gane me illan kafirci. Kuma kana ganin ga kafirai nan da yawa suna ta bilayi, suna shashaguwansu, suna shawagi a cikin gari, su ba su gane bala'i suke ciki, saboda shi gwano bai jin warin kanshi. Ba sa gane bala'in da suke ciki. Ina fatan mun gane, ba su fahimta ba sai sun yi kuskure sun haɗa a lahira kwatsam. Allah ya lokacin ne za su yi nadama mara amfani. Mun gane wannan. Mala ya ce ikhtalafu fi man nazalat ala arba'ati aqwalin. Malamai sun yi saɓani wai shin wannan aya ko jerin gwanon waɗannan ayoyi waya kan wa ko kan su wane ne suka sauka? To an yi maganganu huɗu. Ahaduha, na farko, annaha nazalat fi nafarin ladina tabarazu lil qitali yawma badarin, cewa Allah ya saukar da ayan ne ga waɗanda suka fito na fito, aka yi kararan bankaran ƙarfi da su a ranar Badar: Hamza wa Ali wa Abida mun Haris wa Utba wa Shaiba ibn Rabi'a wal Walid ibn Utba. Haza qawl Abi Zarrin. Ai mun karanta ko wannan magana Abu Zarrin ne. Wasani, na biyu, annaha nazala fi ahlil kitab, cewa ayan ta sauka akan Yahudu da Nasara ne. Qalu lil mu'minina, su ne suka ce ma muminai, na hana aula billahi, mu mun fi ku cancanta, Allah namu ne. Wa aqdama minkum kitaban, saboda littafin mu ya daɗe da sauka kafin naku. Wa nabiyuna qabla nabiyikum, kuma annabinmu ya zo kafin naku. Wa qala al mu'minuna, sai mumine suka ce, na hana haqqu billah, mu mun fi ku cancanta, Allah namu ne. Amanna bi Muhammadin, saboda mu mun yi imani da Annabi Muhammadu. Wa amanna bi nabiyyikum, kuma muka yi imani da annabawanku. Wa bima anzalallahu min kitabin, da duk wani littafi da Allah ya saukar mana da wanda ya saukar maku. Wa antum ta'rifuna nabiyyana, ko kuma kun san annabinmu da gaskiyan shi. Summa kafartum bihi, sai kuka kafirce mashi, hasadan, saboda ɗan karen hasadan ƙabilanci. Fa nazalar hazil aya, wannan shine sanadiyyar saukan wannan aya. Qala Ibn Abbasin wa Qatada, Ibn Abbas da Qatada su suka faɗi wannan. Wa thalis, na uku, annaha fi jami'il mu'minina, ayan ta sauka ne akan bayani akan dukkanin muminai, wal kuffar, da kuma kafirai. Wa ila hazal ma'ana zahabal Hasan wa Ata wa Mujahid. Ma'ana muminai abokan jayayya da adawan kafirai ne, kafirai ma abokan husuman muminai ne. Warrabi, dalili na huɗu, Annaha nazala fi ihtisamil jannati wan nari, cewa ayar ma ba ma kan mutane ta sauka ba, ta sauka kan husuman da ake yi ne tsakanin aljanna da wuta, shine hadhani khasmani ihtasamu fi rabbihim. Waɗannan wuta da aljanna sun yi husuma dangane da abin da ubangijinsu ya tattalar ma kowanne. Sai aka ce falladhina kafaru, to kafirai ga yanda za a yi masa a wuta, mumine ga yanda za. Kun gano wannan da kyau ku? Wasu suka ce ma ayoyin kan aljanna da wuta suke magana. Faƙalatin naro, sai wuta ta ce khalaqani Allahu li uqubatihi, ita Allah ya yi ta saboda casa makangara ne. Wa qalatil janna, ita kuma aljanna ta ce khalaqani Allahu li rahmatihi, Allah ya yi ta saboda jin kanshi ne. Qalahu Ikrima, malam Ikrima ya fassara wannan ayan da haka. Allah madaukin sarki ya sa mu dace, sai mu zo karatu na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.